أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shine zamanmu na kusan 14 a cikin karatun wannan littafi na Muntakhabul Ahkam, wanda har yanzu ba mu gushe ba muna magana akan hukunce-hukuncen tsarki da najasa, wanda a zaman da ya gabata mun kwana akan matsala ta 37, wanda yanzu za mu tashi matsala ta 38 da a cikin hukunce-hukuncen ruwa, ruwa wanda yake mutlaqi. Malai yake cewa al-mas'alatu thaminatu wa thalathun, wato mas'ala ta 38. Alma'ul kafir, shi ruwa wanda yake mai yawa. A zaman mu na baya mun yi bayanin ruwa wanda yake mai yawa, misali kamar ruwan sama ko ruwan kogi. La ya tanajjasu, baya najastuwa shi wannan ruwa, bi mujarradil mulaqati ma'an najasa, daga kawai sanda ya sadu da najasa, ya haɗu da najasa. Wato shi ruwa mai yawa ba daga ya taɓa najasa yake najastuwa ba, kamar ruwan kogi, ba daga dan kawai najasa tana taɓa ruwan kogi shikenan ya najastu ba, a'a, illa sai dai idan ya zamanto an ta tagayyara ihda awsafihi thalatha, sai dan ya zamanto cewa ɗaya daga cikin sufofinsa guda uku, sufofi uku guda uku sun ɗaya daga cikin uku ya canza, to shine ruwan nan mai yawa za mu ce ya najastu. Wani sufofi ne? Bi ɗa'amin najisi, da ɗanɗanon najasa, au launihi, ko launin najasa, au ra'ihati, ko kuma wato ƙanshinsa ya canza, ko launin ruwan ya canza, ko kuma ainihin ɗanɗanon najasa ta taɓa ya zama ɗanɗanonsa ya kuma ɗanɗanon najasa ne, au ra'ihati, ko kuma wato ƙanshinsa ya zama ya koma ƙanshin najasa ne. To a wannan lokacin za mu ce ya najastu. Amma ruwa mai yawa ba wai daga najasa ta taɓa shi ba ne yake zamanto cewa ya najastu. Dole ɗayan abu uku nashi ya canza, ko ɗanɗano, ko launi, ko kuma ƙanshi. Shine wannan matsala ta 38 yake cewa ruwa mai yawa baya canzawa daga sanda najasa ta taɓa shi, sai ɗaya daga cikin sufofi uku ya sun canza. Almas'alatu tasi'atu wa thalathun, mas'ala ta 39 yake cewa miyahul anabib, wato ruwaye, ruwa wanda yake na al'anabib almawjuda fil masakin, wato na famfuna wanda suke cikin gidaje, wato famfuna da suke kawo ruwa cikin gidaje, wannan ruwan nasu wal abniya, da kuma gine-gine, wal muttasilati bi khazanatil miyahil balighati kurran, da kuma duk ruwan da ya zamanto ya sadu da ainihin manya-manyan tankuna, wato su ne alkhazanatil miyahil baligha, wato manya-manyan tankuna na ruwaye wanda yawansu ya kai yawan kur. Mun faɗi kur, menene kur a baya? Shine ruwa ya kai kamar lita 385 kusan, to wannan shi ake cewa kur. Shi ma mun faɗi hukunce-hukuncensa. To in dai ya zamanto wannan ruwan na famfo, ruwan da yake shigowa cikin gidaje a famfo, yawansa ya kai wannan yawan kur ɗin, hukuma ma'il kur, to hukuncinsa hukuncin ruwan kur ne. Ya gabata hukunce-hukuncen kur a matsala ta 35, a matsala ta 34. To in dai ruwa na tanki ya kai yawan kur, to shi ma hukuncin kur ne da shi. Sai yake cewa almas'alatul arba'un, mas'ala ta 40, ba'du khususiyati ma'il matar. Wato nan kuma zai faɗi wasu khususiyat, wasu hukunce-hukunce da ruwan sama yake ɓanci da su. Ruwan sama ya yi ta'arifin shi a baya, ya faɗi me ake nufi da ruwan sama, yake cewa shine ruwan da yake sakkowa daga sama. To a nan yake cewa ruwan sama yana da wasu khususiyat, zai ambace su guda huɗu. Khususiyya ta farko yake cewa awwalan idza tasaqata ma'ul matri ala shay'in mutanajjis wa lam takun aynun najasati mawjudatun fihi fa innahu yadhhuru bi istila'i ma'il matari alayhi. Wato idza tasaqata ma'ul matari ala shay'in mutanajjisin, idan ruwan sama ya zubo ya sauka, tasaqata ya sauka, Ala shay'in mutanajjisin, akan wani abu wanda yake ya najastu wannan abin, kamar misali tufafi, sai ruwan sama ya zama ya sauka akan wannan abin. Walam takun ainun najasati mawjudatun fihi, sannan kuma ainihin najasa lam takun mawjudatan fihi, wata kasance tana jikin wannan tufafin ba, misali ta gushe ainihin najasa, kawai dai wannan abin ya zama mai najasa ne. Fa innahu, to a wannan lokaci ya huru bistila'i ma'il matsari alaihi, daga ruwan saman nan ya zo ya game shi, to shikenan wannan abin ya tsarkaku. Misali a ce jini ne ya taba tufafi, sai ya zamanto jinin nan ya kau, amma wannan tufafin ya zama najasa ne misali, to da ruwan sama ya zo ya zubo akan wannan tufafin, shikenan tufafin ya tsarkaku. Wannan shine in dai ruwa in ya zo ya shanye tufafin. ثانيا yake cewa khususiya ta biyu, idza tasaqata ma'ul matari ala al-bisati aw al-libas al-mutanajjisiyain, idan ya zamanto cewa ruwan sama tasaqata ya zubo ala al-bisat akan wato ainihin shimfiɗu ne da kuma tufafi wanda suka zamanto masu najasa, fa innahuma, to su ma waɗannan shimfiɗu da tufafi, ya duhurani ma'a nufuzihi ila jami'ihi zahiran wa batinan, za su tsarkaku daga sanda ruwan sama ya zubo a kansu, daga sanda ruwan nan ya zubo ya game, wato nufuzihi ila jami'i, wato ya ratsa jikin wannan abubuwan tufafi ko misali kamar katifa, to ruwan sama ya zo ya game ta, ya ratsa ta, ya shiga ta sama ya fita ta ƙasa, zahiran wa batinan shine zahiri da baɗini, ruwan ya shiga ya taɓa saman abu kuma ya shiga ciki ya ratsa, to a wannan lokaci suna tsarkakuwa. Wala yahtajani ila al-asri wala ta'addud, ba sa buƙata a wannan lokacin a matse su ko kuma ta'addud, wato kidaya a ce sai an matse su biyu ko su uku, duk ba sa buƙatar wannan. Daga sanda ruwan saman nan ya sauka shikenan magana ta ƙare. Thalithan, abu na uku yake cewa idza tasaqata ma'ul matari ala al-ardi al-mutanajjisa fa innaha tadhur. Yake cewa idza tasaqata, idan ruwan sama tasaqata ma'ul matsari, idan ruwan sama ya sauka alal ardi akan ƙasa almutanajjisa da ta najastu, fa innaha, wannan ƙasar ta tsahuru, ita ma za ta tsarkaku. Wato guri ne misali aka yi fitsari, ƙasa ce aka yi fitsari ko wani abu na najasa ya zuba akan ta kamar jini ko fitsari, to a wannan lokaci daga sanda aka fara ruwan sama, ruwan sama ya zo ya taɓa ya zuba akan wannan ƙasar, ta tsarkaku shikenan. Shi ma wannan khususiya ce ta ruwan sama. Rabi'an yake cewa abu na huɗu, idza tajamma'a ma'ul matsari fi makanin wa ghassalna bihi shay'an mutanajjisan fala yatanajjasu ma'ul matsari bihi walau kana qalilan bi shart istimrar tasaqut al matsari alayhi. Wato idza tajamma'a ma'ul matsari fi makanin, idan ruwan sama ya zo ya tattara a wani guri, ya tara a wani guri, kamar yadda muka sani wani lokacin ruwan sama yakan zo ya dan tara a wani wuri, wa ghasalna bihi shay'an, sai zamanto muka wanke wani abu wanda yake mai najasa, shay'an mutanajjisan, wani abu da yake najasa, fala yatanajjasu ma'ul matsari bih, to ruwan saman nan da aka wanke wannan abin ba zai najastu ba, walau kana qalilan, ko da kwaɗan kaɗan ne, bi sharɗi istimrari tasaqudil matsari alaihi, amma da sharaɗin ya zamanto ainihin ruwan saman nan ya ci gaba da zuba lokacin da aka yi wanke wannan najasa. Me mala yake so ya ce mana a wannan mas'ala? Wani sa'in muna ganin yadda ruwan sama in ana ruwa misali yake zuwa ya dan tara a wani guri, wasu za mu ga sun zo suna amfani da wannan ruwan suna wanke abu mai najasa misali. To a wannan lokacin idan aka zo aka ko da wannan ruwan da ya dan tara dan kaɗan ne na saman nan, idan ya zama to aka zo aka wanke wannan abu mai najasa, to wannan abu mai najasa ba ne najasta wannan ruwan saman da ya taru a wannan gurin ba, sai da sharaɗi, amma ba zai najasta shi ba idan ya zama ruwan saman ya ci gaba da zuba ana ruwan sama, to a wannan lokacin ba zai najastu ba. Da abin da aka wanke mai najasta a wannan wuri, ruwan nan za mu ce mai tsarki ne. Me yasa? Saboda istimrariya, akwai ittisali da ruwan sama, ruwan saman yana ci gaba da sakkowa yana taɓa shi, to ba zai najastu ba. Shine abin da yake so ya faɗa mana, in ruwa ya taru aka zo aka wanke abu mai najasa, ko da ruwan nan kaɗan ne, ba zai najastu da wannan abu mai najasa ba, da sharaɗi ya zama ruwan ya ci gaba da sakkowa daga sama yana zuba. Wannan su ne khususiyoyi guda huɗu na ruwan sama. Sai kuma ya tsallaka ya ce kaifiyatu tadhiril ashiya'il mutanajjisa. Shi ma nan yake cewa Wato yadda ake bi a tsarkake abubuwa da suka najastu. A baya ya faɗa mana kaifiyar tanajjusul ashiya'i tahira, yadda abubuwa masu najasa suke, abubuwa masu tsarki suke najastuwa. Yanzu kuma aka san haka ne yadda ake tsarkake wato abubuwan da suka najastu, su wannan najasa ya zaka kawar da wannan najasar daga abu. To shine yake cewa at-tathiru bil ma, na farko tsarkakewa da ruwa. Zai fara faɗa mana yanzu, in ya gama da ruwa sai ya faɗa mana da ƙasa, ya faɗa mana da rana, da kuma istihala da intiqali da musulunci da taba'iyya da ghaiba da zawali ainin najasa. Shine abubuwan da zai gaya mana waɗannan. A baya ya faɗa mana su a sunayensu daki-daki, ya zayyano su. Yanzu kuma zai fara faɗa mana yadda ruwa yake tsarkake abu, yadda rana take tsarkake abu, ɗaya bayan ɗaya daki-daki. Sai ya fara da ruwa, yake cewa at-tathiru bil ma, tsarkake abu da ruwa. Al-mas'alatu al-wahida wal arba'un, mas'ala ta 41, idza aradna an nutahhira al-ashiya al-mutanajjisa, idan muna so mu tsarkake abubuwan da suka najastu, yajibu awwalan, da farko kafin komai, in zaka duk abin da zaka tsarkake ko menene, dole kana buƙatar na farko yajibu izalatu ainin najasati ko izalatu ainin najasati thumma tadhiruha bil ma, shine fara kawar da ainihin najasa, gundarin najasa ta fara kaucewa. Duk abin da zaka tsarkake shi mai najasa, abin da zaka fara yi tashin farko, gundarin najasa ka kau da shi. Kama thumma tadhiruha bil ma, in ka kawar da ainihin najasa sai kuma ka wanke wannan wuri da ruwa. To amma wanki nawa za ka yi shi wannan ya danganta, kowane abu da yadda ake. In fitsari ne ga yadda ake zuba ruwa so kaza, in ainihin jini ne, in ma kowanne ne da yadda ake tsarkake shi. Sa bai faɗi hukuncin take a nan ba, sai ce kama saya ati tafsiruhu fil masail al atiya, kamar yadda rabe-raben kowane abu yadda ake tsarkake shi zai zo a matsalolin da zai fara jero mana. Amma yanzu dai tashin farko, ko menene in zaka tsarkake shi in ya najastu, to sai ka fara kawar da gundarin najasa, shine ainihin najasa ta fara kau. Idan ta kauce to sai kai tunanin ya zaka tsarkake shi, sai ka ce to shi wannan abin ya ake tsarkake shi, kare ne ya lasa kwano, ko fitsari ne ya zuba, ko kaza ne ko kaza ne, duk sai ka bi ka ji wannan hukunce hukuncen ya suke. Shine zai fara faɗa, yake cewa al-mas'alatu thaniyatu wal arba'un, mas'ala ta 42, alwi'a'u, wato mazubi ko kwano, almutanajjis, wanda ya najastu, bi wulughil kalbi, da lallaga ta kare, wato in kare ya sa harshen sa ya sha ruwa a ciki, shine wulugh. Ya haru bit ta'fir awwalan, in kare ya sa harshe abu, wato ya sha wannan ruwan, yadda ake tsarkake wannan kwanan shine za a fara ta'afir. Me ya ta'afir? Shine zuba ƙasa a dirje shi. To awwalan wannan ake fara yi. In aka yi haka, thumma sai kuma a yi thumma daga baya kenan a jere bil ghusl bil ma, sai a fara wankewa alqalil da ruwa wanda yake dan kaɗan, marrataini so biyu, in ruwa kaɗan ne. Me ruwa kaɗan mun faɗa a baya shine dunal kur, ruwan da bai kai kur ba, bai kai lita 384 ba. Duk ruwan da bai kai wannan yawan ba shine ruwa ɗan kaɗan a fiƙihu kusa. Sai ke cewa bil ma'il kur, da ruwa, au bil ma'il kur, ko kuma ya zama ruwan ya kai kur lita 384 abin da ya sama. Wal jari, ko ruwa mai gudana, marratan wahida, so ɗaya zaka wanke. In ruwa ɗan kaɗan ne so biyu zaka wanke, in kuma ruwa mai yawa ne sai ka wanke so biyu da shi. Wa ammal ma'ul matar, amma ruwan sama, fa yakfi, ya wadata, nuzuluhu alaihi, ya sauka akan wannan ƙwarya, min duni hajatin ila ta'addud, ba tare da ka buƙaci cewa so biyu ko so uku ba. Shi ruwan sama da ka ya sauka sai ya tsarkake wannan ƙwarya ko kwanan da kare ya lallaga a ciki. Da haka hanya ta farko, ka fara sa ƙasa a tafir, aka dirje, sai ya zamanto cewa an sa ruwa ɗan kaɗan ne wanda bai kai lita 384 ba, sai a wanke so biyu, shikenan wannan ƙwaryar ta tsarkaku. In kuma ruwa mai yawa ne ko ruwa mai gudana sai a wanke so ɗaya. In kuma ruwan sama ne so da ya zuba a ciki, shikenan magana ta ƙare. Wannan kenan mazubin da ya zamanto ya najastu da lallaga ta kare. Wal mutanajjisu bi wulughil khinziri, in kuma abin da ya najastu ne da ainihin lallaga ta alade ya zo ya sa harshen sa ya sha abu a ciki, aw bi mautil jaraf, ko kuma mutuwar ainihin bera a ciki, ya huru bi ghaslihi bil ma'i sab'u marrat, shi kuma yana ainihin tsarkakuwa da wanke shi da ruwa so bakwai. Wala yu'tabaru fihi mat-ta'fir, Ba a sharɗanta wato at-ta'fir a sa wannan ƙasa a ciki, wa in kana huwa al-ahwatu istihbaban, ko da kuwa shi yafi wato aka fi so istihbabi, mustahabi ne shi sa ba ƙasa a wannan, sabanin na kare dole a fara da ƙasa. Fi wulughil khinziri, an lallaga alade ce shi dole ya zamanto cewa an sa, ba dole ba ne ya zamanto cewa an sa ƙasa, amma abu ne mustahabbi ne, shi yafi a sa ƙasar. Amma kare fa wajibi ne a fara da ita a karo na farko kafin a wanke da ruwa kaɗan so biyu ko ruwa mai yawa so ɗaya ko ruwan sama ya zuba a kai. Almas'alatu thalithatu wal arba'un, mas'ala ta 43, malai yake cewa kaifiyatu ta'fir, shi wannan at-ta'fir din da ya faɗa mana ya ake yin sa, alal ahwati wujuban, absa ihtiyati wanda yake wajibi. Ya yake? Hiya shine kaifiyar, wato ita ce an yamsahal ina'a, shine mutum ya shafi ƙasa da ainihin bittura, ya shafi ita ƙwaryar ya goge ta, wato yamsah ya goge ta biturabi alkhalis, da wato ƙasa wacce take wato tatacciyar ƙasa, tsantsar ƙasa, ya ɗebo ƙasa ya zuba a cikin ƙwaryar ko mazubin ya goge, shine at-ta'fir. Ya ɗauko tsantsar ƙasa ko tatacciyar ƙasa, ba wai ya ɗauko taɓo ba misali, a ƙasa zai ɗauko sosai ya zuba ya goge. Thumma sannan ya za'ul ma'a alaihi, sai ya zuba ruwa a cikin wannan abin, bi haythu la yukhrijuhu an ismi turab, a cikin wannan ƙasa, ta yadda ba zai fitar da shi daga cikin wato sunan wato ƙasa ba. In ya fara zuba ƙasa sai ya zuba ruwan, ta yadda ba zai cire shi daga cikin sunan ƙasa ba, misali ya mai da shi taɓo ko wani abu da kama da haka ba. Wa ba'da zalika, bayan haka, yaghsiluhu bil ma'i marratayn, sai ya wanke da ruwa sau biyu, shine at-ta'fir. Ya zuba ƙasa, ya zuba ruwa ɗan kaɗan da sannan ya goge goge sai ya fitar da shi, sannan kuma sai ya wanke da ruwa sau biyu, shikenan yayi abin da ake kira at-ta'fir. Wannan shine abu na biyu wato da ake ya faɗa mana yadda ake ta'fir, ya kuma faɗa mana yadda ake tsarkake abu in alade ya sa harshe ko kuma kare ya sa harshe, duk ya faɗa mana yadda ake yi. Sai kuma mas'ala ta 44, alwi'a'ul mutanajjisu yadhur, insha Allah a mas'ala ta zama na gaba za mu dora. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin.